أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف النبيين والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ‘Yan uwa ahalin wannan majamu'a mai albarka, ne mana gaisuwa irin ta musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya nufe mu da sake haɗuwa domin ɗorawa akan wannan jawabi da muke yi na girman sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda bayani i gabata, a wannan satin mai albarka za mu fara ne akan jeri na jawafai wanda ina ganin zai ɗauke mu satuttuka a game da uwar muminai, Ummul Makarimi, ita ce Nana Khadija bintu Khuwailid. Kafin mu fara, za mu fara da bayani ya shimfiɗa game da wani jawabi. Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa a cikin Alƙur'ani: wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, inna fi zalika la'ayatan liqaumin yatafakkarun. Allah ya ce ina daga cikin ayoyin Ubangiji ko mu'izoji na Ubangiji da ya halitta muku mataye daga cikinku, litaskunu ilaiha, domin ku nutsu da su, hankalinku ikwanta tare da su. Allah ya ce waje ala bainakum mawadda, Allah isanya soyayya tsakaninku, wa rahmatun, da jin ƙai. Allah ya ce inna fi zalika, haƙiƙa a cikin haka, la'ayatin, akwai ayoyi, liqaumin yatafakkaruna, saboda mutane sa yi tunani. A cikin wannan aya mai girma, Allah ya faɗi cewa yana daga baiwar da iwa ɗan adam, babbar baiwa, shine izaɓa masa mata nagari. Babbar baiwar da Allah zai yi wa mutum, sai ya bashi mace ta gari. Masana suna cewa a bayan dukkan wani mutum shahararre da yi nasara a rayuwa, to za ka samu akwai wata mace shahararriya da ta taimaka masa. Don haka wanda za mu yi magana a kanta ita ce, mu gaishe ta, wacce Allah Maɗaukakin sarki i gaishe ta, mala'ika Jibrilu i gaishe ta. Ita ce wacce Allah bai ba wa manzan Allah kamar ta ba, saboda ta gasgata shi a lokacin da kowa ya ƙaryata shi, ta ba shi dukiyarta a lokacin da kowa ya hana shi, ta ƙarfafe shi a lokacin da kowa ya guje shi, sannan ta haifa masa dukkan ‘ya'yayensa. Wannan ita ce at-tahira at-tayyiba Khadijatu bintu Khuwailid. Shehu Yusuf Nabahani yana faɗa a cikin Hamziya, yana cewa: wara'athu hadijatun wattuqawaz zuhudu fihi sajiyatun wa haya'u, wa ataha anna al-gamamata wassar ha azallathu minhum al-afya'u, fada'athu ila az-zawaji fama ab lagu ma yablughu al-munal azkiya'u, fa'atahu min baitiha Jibra'ilu ولذو اللب في أمور ارتياء. Da wannan baituka Shehu Yusuf Nabahani itaɓo wani abu game da girma da yanayin yadda aka yi aure na Nana Khadija, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda yake faɗar cewa Nana Khadija ta ga manzon Allah wattuƙa wa zuhuda a lokacin da tsoron Allah da gudun duniya suka kasance masa sajiyatun ɗabi'u ne wa haya'u ga kunya. Kuma labari ya zo mata cewa da girgije da babbar kadaura, babbar bishiya suna yi wa manzan Allah inuwa. Da abubuwan mamaki wanda duk za mu zo mu bayani a idan jawafi ya zo kansu, yanzu muna kan shimfiɗa ne. Shehu Yusuf Nabahani ya faɗa a cikin Ɗaibatul Garra'a da yake yaban Nana Khadija, sai ya ce: Ma atahu min qaumihi suhudu illa kana min hali qalbihi al-irda'u, kulla awsafi hal badi'ati jallat an shabihin wa kullaha hasana'u, fahaya harunuhu wa bihim Allah shadda al-azr minhuma biha izra'u, hiya kanat waziruhu an-nasi hussa ibra'in wa hakaza al-wuzara'u, وذرته على النبوة لما جاءها الوحي كان منه الوحاء، إذ أتاه الأمين جبريل في الغار حراء فزاد فحرا حراء، غطه مرة وأخرى وأخرى قائل اقرأ ولم يكن إقراء، فابتدى وحيه بسورة اقرأ ثم فاد القرآن والقراء، فانسنا تهزف البوادر منه لحديج وحبذ الانسناء، فرأته فاستفحمته ولما علمت أمره أتاها هناء، علمت أنه نبي الذي في الناس عنه قد شاءت الأنباء، آمنت أسلمت أعانت وقد زاد لديها من شأنه الاعتناء، حسها الله بالسلام وجبريل مؤدي ونعم هذا الأداء، كل أولاد سلبه غير إبراهيم منها وما لها الضراء، رضي الله والنبي وهذا الدين عنها فليس يكفي الصناء.
A wayannan baituka Shehu Yusuf Nabahani a cikin littafin Ɗaibatul Garra iya buna na Khadija, saboda sun yi tsawo don haka sai dai mu ɗauki ko ɗaya ko biyu mu fassara shi. A ciki yake cewa fahiya harunahu, Nana Hadijatu a gurin annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar annabi Haruna ne ga annabi Musa. Ta ce biha shaddallahu azra minhu, da ita ne Allah ya ƙarfafi gwiwar manzon Allah. Saboda annabi Musa a cikin ya roƙi Allah ya ce Haruna akhi ushdud bihi azri. To shi malam iktibasi ice da ita Allah ya ƙarfafi gwiwar manzon Allah. Ice ma bi hal izra'u wa ma bi hal izra'u, kuma Nana Hadija babu wulaƙanci tare da ita. Wahiya, ita Nana Hadija kat waziruhu, na ɗaya ita ce wazirin manzon Allah, nasihu ra'ayi nasiha, ita ce mai wa manzon Allah nasiha, sa'ibun ra'ayan, ita ce take daidaita wa manzon Allah da shawara kyakkyawa. Ice wa haka zal wuzara'u, wannan abubuwan da muka lissafa ai dama shine aikin wazirai. Sai malam yake cewa hassa Allahu bisalam, Allah ya keɓanci Nana Khadija da cewa
Ya aiko a gaishe ta. Shine hadisin da nake ishara da shi, wanda dai zan zo in bayaninsa in na zo faɗan manaƙibinta. To shine Allah ya aiko mala'ika Jibrilu ya ce ya gaida Nana Hadija, gaisuwa daga gurinsa. Wa Jibrilu mu'addi, ice mala'ika Jibrilu ne izo ibada wannan aiken. Ice wa ni'ima hazal ada'u, ice madalla da wannan aike da aka yi. Ice kulla auladu sulbihi gaira Ibrahima min ha wa ma la ra'u. Ice dukkan ƴaƴayen Annabi Muhammadu gai in ka cire Sayyidina Ibrahim al-Mu'azzamu nata ne, wa ma la ra'u. Nana Hadija ta zauna da manzan Allah, babu wani kishiya ko abokiyar zama da ta tarace ta a gidan manzan Allah. Radiyallahu anha, radiyallahu, Allah ya yarda, wannan biyu manzan Allah ya yarda, wa haza dinu, addinin musulunci ya yarda, anha gana na Hadija. Falaisa yakfi sana'u, wannan yabon da muke mata ba zai isa a cikin yabon da ya cancanci a yi mata ba. Don haka wannan shi ne ɗan shimfiɗar da za mu yi a kan Nana Khadija, Allah ya yarda da ita. Na farko za mu fara da faɗar sunanta da nasabarta da inda suka haɗu da manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama a nasaba, domin ita ma baƙuraishiya ce. Nana Hadija baƙuraishiya ce, don haka sunanta Khadijatu bintu Huwailidin. Shi Huwailidu kuma ɗan Asadu ne. Kaga hiya Khadijatu bintu Huwailidin bin Asadu.